Albishir, albishir, albishir zuwa ga mutanen Kano masu daraja. Idan aka ce albishirinka, sai ka ji Bahaushe ya amsa da cewa goro. To fa lalle ya kamata Bahaushe ya san cewa akwai wani albishir ɗin wanda girman tukwicinsa ya fi ƙarfin goro nesa ba kusa ba.
Kai mu je zuwa gwanin aiki, tafiyar ka mun bi baraki.
Wai shin kuwa jama'a kun kusan cewa gwamnati tana da wani ƙarfi na musamman wanda cikin taimakon Allah za ta iya magance kowace irin matsala da take damun ku?
Ku dubi zaki zo abun kalla.
To tabbas na fahimci cewa Allah ya ba wa gwamnati cikakken iko na magance kowace irin matsala da take damun al'umma. Sai dai kawai in ita gwamnatin ba magance matsalar mutane ce a gabanta ba.
Hamdallah, eh Zaura na shela.
Mu kanmu da muke wannan maganar mun fahimce ta ne 100% bayan da muka zurfafa bincike akan wannan bawan Allah, wato Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Tabbata da nawa malam ne, eh Zaura.
Mafi yawancin lokuta idan ka ji ana cewa wata rana sai labari, sai ka ji ka fara tunanin cewa to ita wannan rana yaushe ce kenan. Haka zalika idan ka ji an ce komai yayi farko zai yi ƙarshe, sai kawai ka ji kana fatan ganin ƙarshen. Domin akan faɗi wannan kalma ne idan ana Allah Allah wani yanayi da ake ciki ya wuce.
Sun bi Zaura, har ƙauyuka ma sun bi Zaura.
To a jihar Kano dai idan aka ce wata rana sai labari, to ba kowa ba ne wannan labari face Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Haka zalika idan ka ji a Kano an ce komai yayi farko zai yi ƙarshe, to ana nufin yanayin da ake ciki na rashin kwanciyar hankali zai wuce. Wato idan Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya zauna akan kujerar mulkin Kano.
Mun zo da gangami na mawaka, tafiyar ka kawai muke nuna.
To masu sauraro, za mu takaita a nan, amma cikin amincewar Allah a kowace rana za mu ke tsakuro muku kaɗan daga cikin wannan muhimmin albishir, domin tabbas ya kamata wannan saƙo ya je wa kowane ɗan jihar Kano, saboda wannan fa shine abin da Hausawa muke cewa abu namu maganin akwaɓe mu.
Ke Zaura kai muke so ka fito mutumin.
Kuma za ku ke samun wannan muhimmin albishir ne a tashar mu ta YouTube ta Kundin Shahara da kuma tashar YouTube ta Mujallar Hausa. Sannan kuma za ku ke samun sa a shafin Facebook ɗinmu na Mujallar Hausa. Bugu da ƙari kuma za dai ku ke samun wannan saƙo a shafinmu na yanar gizo, wato www.mujallarhausa.com. Sannan kuma cikin amincewar Ubangiji shirin zai ke zuwa muku a ranakun aiki da misalin ƙarfe 7 na dare.
APC da ka zo ya fi.
To jama'a, a nan da nake cewa sai kuma in Allah ya kai mu goben, inda za ku ji mu da wani sabon muhimmin albishir ɗin. Sunana Al'amin Ibrahim nake cewa mu haɗe goben da alkhairi.
Kowa ku ɗauki mara.